Wannan ciwon sai a manna mata iska, kuma ba aljani take da shi ba. Wata ta samu ciwon sai a ce tana da mai a maita mayu suka kama ta. Wata ta samu wannan ciwon sai a ce a'a, ciwo ne kawai, ba a san ma abin da yake damunta ba. Wannan ciwo shine da Larabci ake ce masa amradul udwi. Amradul udwi cuta ce wadda Bahaushe yake fassara ta da cuta na sanyi. Ga asibiti sukan ce mata cuta ce ta PID infection. Wannan cuta, Dr. Muzaffar ya ɗauko dogon magana a kanta, ya ce min alamatiha, daga cikin alamar ta mafi girma, ya ce shine tana raba alaƙa tsakanin mata da miji. Kuma cuta ce da ya ce tana sabbabar da yawan zuban ciki ga mace, kuma tana sabbabar da irqun nisa, mace za ta iya wata guda, sati 2 tana zubar da jini. Cuta ce da yake sanya wa mace khurujul ma'ul abyad, tana zaune za ta dinga discharging ko ta dinga fitar da wani ruwa thamin aw saqil, ko ya zama yana da kauri, with odour, kuma yana da wari. Shi yasa Professor Az ya ce binciken da suka yi, duk matan da take da PID, farko tana da headache, wai wani ana tana da ciwon kai, akwai back pain, ciwon baya, akwai abdominal pain, ciwon mara, akwai pain during intercourse, ma'ana lokacin da mijinta yake alaka da ita tana jin zafi, akwai bleeding after intercourse, ma'ana bayan ya gama sai jini. In tana da kishiya, an yi auren dama kishiyar ba ta so, sai a ce mene? An mata sihiri. Sannan wannan ciwon yana sa miscarriage, yana sa itching, yana sa weakness of body, yana losing na appetite ɗin mace. Duk matan da ta ce baki da ni'ima za ta baki magani, ta raina miki hankali. Abin da aka ce shine in kika samu kanki cikin wannan matsalan, babu cuta wanda ake ga zai iya haifar miki kamar cutar sanyi. Shi yasa Dr. Abdulna'im ya kawo ciwo guda uku, ya ce zai iya hana mace rayuwar zaman gidan miji. Na farko UTI, mace tana samun mace tana da urinary tract infection, ana samun mace tana da PID, ana samun mace tana da ovarian, ana samun mace tana da fibroid. Duk waɗannan cuta ya ce arkan ne, rukuni ne wanda zai iya hana mace zaman lafiya a gidan miji. A gurguje, me mahanga da mafita na malaman musulunci akan wannan ciwo? Wannan ciwo na udwi shine PID, yana sanya wa mace ta kai wata 2, wata 3, har ma wata 4 bata ga jini ba. Duk alaman mace mai ciki za a iya gani, cikin ta ya tashi, nonon ta ya cika, ga tashin zuciya, ga yunkurin amai, ta yi haske, ta ɗan yi ƙiba, duk za a ɗauka tana da ciki. Sai a ce an je asibiti an yi scanning ba a ga komai ba, sai a ce ana tunanin aljanu suka riƙe cikinta. Wannan kalla, ba haka ba ne. Amma a gurguje, me mace kamata ta yi saboda lokacin magariba ya yi? Akwai abubuwa guda huɗu wadda kuma akwai littafi da rage gani zan ba wa ma'auratan. Amaran su nawa ne? Su nawa ne? To gashi nan a kai wa amare. Sai na biyu, a nan su waye su huda wajen mijinsu? Tsakaninki dawa? Su waye su huɗu? Tsakani da Allah, huɗu huɗu. Babu? A huɗu tsakaninki da Allah? Tayyib, a bata.
Bari malam ya dinga screening.
Na'am? Ku yi haƙuri, lokaci ya yi, za mu wuce. A gurguje, mun ji mahimmancin magani ga musulmi, mun ji kuma cututtuka waɗanda malamai suka binciko wasu magungunan da suke warkarwa. A gurguje, wannan amradul udwi, menene mafi girman maganin da malamai suka ce yake yi? Me ake amfani da shi wajen waraka? Ku saurara, ko mai fatiha ne mu tafi? To ku yi haƙuri mana. Daga cikin rigakafin da aka ce mace za ta yi, za ta iya amfani da abubuwa guda huɗu. Na farko aka ce za ta yi amfani da batikh, na biyu za ta yi amfani da tamrul hindi, na uku za ta yi amfani da afum, na huɗu za ta yi amfani da zanjabil. Waɗannan abubuwa guda huɗu aka ce idan mace ta same su, za ta tafasa su da kamiya na ruwa aƙalla lita 2 zuwa 3. Wannan shine ake ce masa asirin udwi. Zai baki mamaki, cikin nasarar Allah, duk matar da ta sha shi, Dr. Muzaffar ya ce in tana da cuta na udwi, na cutar sanyi, abin da za ta fara gani shine zai fara fitar da shi ta hanyar fitsarinta. To sai kasance kuma a halin da take ciki kuma tana samun ƙaiƙayi da ƙurajen gaba, har ya kai ga suna fashewa. Shi yasa wannan malami Abu Marwan al-Andalus ya ce matan da take da wannan ciwo, in tana da ciki, to a saurara a ga abin da za ta haifa. In ba Allah ya taimako ba, ɗansa ya zo da jarabawa guda uku. Na farko, zai zo da idonsa yana kwantsa tare da kuma ciwon ido. Na biyu, yana zuwa da ciwon kunne da yake fitar da ruwa. Na uku, yana zuwa da cuta na amradul hasasiya, shine fatan jikin yaron da ya zamto yana da matsalar fata, sai a ce cutar sanyi. Na huɗu, zai zo da tsananin kuka bayan kwana 7 cikin kuka, kullum yana cikin kuka. Ana sa masa nono yana sha zai yi shiru, ana cire nono zai yi kashi, kuma zai fara kuka, zai dinga ramewa, zai zama bayi da nauyi, zai kasance kashinsa yana da nau'i uku. Nau'i na farko ya ce zai zama kore, na biyu zai zama mai kumfa, na uku zai zama da baki baki a ciki. Ya ce wannan shine alama na amradul udwi, matan tana da shi. A gurguje, in kika haifi ɗa kina da wannan matsala, ko yarki tana da ciki, me ya kamata ta yi? Ta ce matar da take da ciki, na farko ta fara samun auraku mongoliya, ganyen mangwaro guda 14, ruwa lita 2. Bincike na masana likitanci na itatuwa a ɓangaren addini suka ce yana sauƙaƙe wa mace abu guda uku: yana sauƙaƙe mata wahalar naƙuda, yana hana jinin ta hawa. Akwai matar da tana samun ciki sai jini ya hau, wata ma a same ta da shuga. Ya ce duk yana taimakawa, hatta kumburi da mata suke yi. Shi yasa ƙasashen da suka ci gaban, mace in tana naƙuda ana tafasa mata ganyen mangoro kuma tana samun sauƙi. Sannan ganyen mangoro ana amfani da shi akan naksul hayawanatil manawiya. Ya shekara 5, ya shekara 7, ya shekara 8, ya shekara 12, matarsa bata yi ciki ba, amma asibiti sun gane cewa ita lafiyan ta kalau, shi yana da low count. Sai aka ce abu guda biyu suna yi kuma ana samun nasara. Shi ne aka ce a samu ganyen mangoro guda uku, a yi markaɗa su, a samu albasa a yi crushing nasa rabi, a sa ruwan zafi, awa 1 kafin ya kwanta ya sha. Aka ce ƙwayoyin halittar da ya samu na wannan lalacewan yana samun nasara da izinin Allah. To ita kuma mace in ta samo kankana, shine batik da Larabci, sai ta samo tsamiya. Tambaya, da tsohon tsamiya da sabon tsamiya, wanne ya kamata a yi amfani da shi? Tsoho. Yanzu mijinki zai ƙara aure, yana son aihuwa, da sa'ar ke shekara 60 da ya shekara 18, wanne ya kamata ya aura? To saboda haka tsohon tsamiya sinadarin da yake jikinsa ya ƙone, flavor ne. Kuma duk matan da ta sha shi zai sa mata heartburn, yana ta da ulcer. Saboda haka sabon tsamiya shi ake buƙata, matashin tsamiya wanda bai aure ba. Sai aka cin aka sa, sai kuma a samo me? Sai a samo ɗanyen citta. Malam Ibn Qayyim ya ce idan namiji yana da matsala na ƙwayoyin halitta, zallan ruwan citta yana magani. Sannan kuma sa samo tafannuwa, tafannuwa dunkule ɗaya, sai a zuba, sai a kawo ruwa pure water guda uku, pure water guda shida, pure water guda shida, 50 cl times 6 nawa? 3 liters. Idan aka zuba sai a tafasa, ana tafasa zama asir. Kuma zai baki mamaki, in kika sa baki buƙatar ki sa shuga. Suka ce idan yaro ƙanana, domin ana zargin ƙananan yaran mu suna da wannan ciwon sababin makarantun da suke zuwa, sai su je su ɗebo su zo su kai bayan gida, ke kuma ki ɗauka ki sawa miji. Sannan mazaje ma an ja kunnen su da shiga bayan gidan masallaci da shiga bayan gidan kasuwa, duk yana haifarwa. Shi yasa daga cikin hatsarin wannan ciwo, yana sa mace a makaranta da islamiyya da gidan biki ta nutsu. In kika ga ta sa katon hijabi ta yi shiru ta nutsu, to susa take yi, wannan ciwon ne. Shi yasa aka ce wannan ciwo hatsarinsa mafi girma yana lalata mace, domin mace sai ta dinga jin kyaman kanta da kanta, kuma yana sa namiji ya daina sha'awar mace, yana sa mace ta daina sha'awar namiji. Asirin udu namiji zai sha, mace za ta sha, mai ciki za ta sha. Zan rufe da magana na Elizabeth Renta. Elizabeth Renta ba musulma ba ce. Daga 2015 zuwa yanzu shekara nawa? Shekara nawa? Bai wuce ba? Daga 2013 zuwa yanzu shekara nawa? Nawa? Professor Elizabeth Renta ta yi bincike a 15 January 2015. Professor John David As ya yi bincike a 15 November 2013. Elizabeth Renta ta yi bincike a kan cutar da take karya garkuwar jiki. Ta ce HIV yana da magani ƙarƙashin binciken da ta akan icen black seed powder and black seed oil. Domin shi black seed oil is antivirus kuma is antiviral kuma yana boosting na immunity. Ta kawo abubuwa guda shida da suka sinadaran da suke ciki. A gurguje, ta ce ta samu marar lafiya da ta ɗauki 10 mil. Nawa ne 10 mil? Babban cokali.
Ta ce ta yi treating nasa 10 mil by morning, 10 mil by evening time. Ta ce after 6 months therapy, bayan wata 6, there is no any detectable HIV virus in his body. After 2 years therapy, the HIV virus has gone. By Elizabeth Ranther. Look at the Google. Black seed oil cure for HIV by Elizabeth Ranther. Yaya za ki rubuta Ranther? Ranther. Elizabeth Ranther tana nan a raye yanzu haka, maganan da ake yi, mazauniya ce a ƙasa na Scotland, domin ƙasar Scotland suna ga cikin ƙasar da suke da itatuwa. Shi kuma Professor Az ya ce glaucoma ya sa albashinsa na shekara guda yana inviting na International Dispensary Association na Netherlands a zo a yi debate. Duk wanda ya ce glaucoma ba zai iya curing da treating nata with black seed oil ba, ya ce ya bada albashinsa na shekara guda. Allah da ya taimake mu, mu musulmai dama mun gamsu da haka manzo Allah ya faɗa. Je ki nemi ban habbatus sauda, amma habba fa ba dan Kano ba. Ki nemi asalin mai kyau, ki ba wa patient ɗinki cokali ɗaya da safe, cokali ɗaya da yamma. Na ƙarshe sai magana akan sabaya. Sabaya yana da kyau mata ku yi ƙoƙari ku haɗa shi. Wannan sabaya yana gyara wa mace jiki, musamman matan da ta aihu tana tunanin jikinta ya lalace, za ta gyara. Sabaya aka ce yana mai da mace ta dawo kamar 'yar shekara 20 da a fata fa, ba a shekaru ba. An fahimta? Domin abin da aka gano yake taimakawa mace shine ta ci abinci mai kyau, ta samu kwanciyar hankali. To shi sabaya yana da nau'in abinci mai gina jiki, yana da nau'in abinci kuma da yake rage kitse da tumbi a jiki. A gurguje dan lissafa, kuna ji na? To na fasa, a na fasa. A ko dai maganin gashi ko maganin farin jini? Sabaya, an fahimta? Sabaya yana da matukar mahimmanci mace ta yi amfani da shi. Sabaya na farko, kun san alkama? A mace za ta samu alkama, alkaman da za ta samu kar ya wuce kwanan mina. Ya kwanan mina yake? Ki samu guda ɗaya. Na biyu sai a samo simsim, shine mene? Riɗi. Na uku sai a samo rus, shine ɗanyen shinkafa. Na hudu sai a samo hulba. Na biyar sai a samo fulis sudani, shine gyada, sai a busar da shi a nika shi. Na shida sai a samo gero, amma shi jika shi ake yi da daddare, da safe a cire shi a cikin ruwa. Su kuma waɗancan su alkama, su shinkafa, jika su ake yi na awa 5. In aka tsame sai a hada a nika. In aka nika kika mai da shi gari, ɗan da aka yaye ruwan nono bai ishe shi ba a bashi. Matar da take ciki tana shan wahala a bata. Matar da take so ta yi yaye kar ta rame, sati, wata guda, wata 2 kafin ta yi yaye ta sha. Namijin da yake fama da ƙolsa baya karuwa yana rama, a sa a bashi. In an dama da laban ko halib, madara ake amfani da shi ko yogurt. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, abinda muka yi kuskure Allah ya fi mana. Wannan angwaye da amaransu muna addu'a Allah ya ba su zaman lafiya. Wannan gari namu Allah maɗaukakin sarki muna roƙonsa Allah ya masa albarka. Iyayen ango da amarya, abinda suka yi Allah ya ba su ladan tarbiyya da aurar da su da suka yi. A duk cikin ku nan waɗanda suke da matsaloli Allah ya yi musu. Akwai wani addu'a da manzon Allah ya ce duk mutumin da ya karanta a ranan Allah yana yaye masa damuwa kuma yana kare shi daga abu uku: aljani, kambun baka da sauran cututtuka. Duk wanda take da ɗa ta dafa kan ɗan ta karanta addu'a. Wanda take da ɗa ta dafa kan ɗan ta karanta, wanda ba ta da ɗa kuma ta dafa kan kishiyanta. A'udhu bi kalimatin lahi tamma min kulli shaytanin wa hamma wa min kulli ainin lamma. Nan mutum zai karanta ma kansa kenan. An fahimta? Allah ya ba mu zaman lafiya, Allah ya ba mu zaman lafiya. Duk lokacin da zaki kwanta ki ce subhanallahi 33, walhamdulillahi 33, wallahu akbar 34. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce duk abin da ya shiga gaban ka sai Allah ya sa ka fi karfinsa.
Duk abin da ya dame ki, sai Allah ya sa kin dame shi. Duk mutumin da ya riƙe wannan yana samun kwanciyar hankali. Allah ya gafarta mana.